Tashi aya 94 kenan. Ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillah. La yasmi alayhi shaytan. Bismillah. Ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in kun yi tafiya a tafarkin Allah, tafiya a tafarkin Allah, tafiya bin jihadi kenan, kun tafi jihadi kenan, kun je yaƙi kenan. Tun da darb fil ard yana nufin tafiya ne. Wannan darabtum fi sabilillah, kun yi tafiya kenan a wazo domin zuwa jihadi tafarkin Allah. Fata bayyano, to ku nemi bayani na kar ku yi ujila wajen kashe mutum kenan, don a kan tuhuman cewa shi kafiri ne, ko sai kun tabbatar, don kar a kashe mumini. Ka san ayan muka karanta baya, wa man yaqtul mu'mina muta'ammida fa jazaohu jahannam. Da kuma saboda haka idan mutum ya gaggawan kisa ba tare da ya bincika ba, to zai iya zama ya wuce kuskure, ya zama shifil amd ko ma amd din ma. Kawai da ganin mutum a ce ba musulmi ba ne, a kashe shi. In ta bayyana kuma shi musulmi ne fa, to shine ma'anan fa ta bayyana. Wato ku nemi bayani, ku nemi fahimta daga tushe, ku fahimci wannan waya yake, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kar ku yi gaggawa wajen kashe shi. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina tabtaguna arda al-hayati ad-dunya fa inda Allahi maghanimu kathira. Kar ku ce ma wanda ya muku sallama. A baya mun karanta akwai wani kira ana cewa salama ne maimakon salama. A baya akwai kalmomin salama din wanda yake nufin kamar wa alqaw ilaykum salam. A baya kaɗan mun karanta fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum salama wa yakufu. Ilka salama yana nufin aminci kenan, wato salama kuma gaisuwa ta musulunci kenan, assalamu alaikum. Idan kowanne zai iya ya ba da ma'ana. Wala taqulu liman alaikum assalama lasta mu'mina, wanda ya sallama muku kenan, wanda ya sallama ya miƙa wuya, wanda ya miƙa wuya gari ku, kar ku ce ai ya miƙa wuya ne ba shi ba musulmi ba ne, wato ya sallama muku ke. To alqailaikum assalama kuma shine ya ce muku assalamu alaikum, je muku gaisuwar musulunci, wanda yake nufin shi musulmi ne kenan. To ba za ku ce masa lasta mu'mina, kai ba mu'mini ne, ka dai ce assalamu alaikum ne kawai duk madauka kai musulmi ne, sai ku kashe shi. Akwai ma kira'an silama da ma sin ɗin kasra, shazzin kira ne, an ce daga Aban bin daga Aban daga Asim, daga akwai ruwayoyin Asim Hafs shi ya fi shahara, akwai Aban daga Asim, shi ya ce Sulaman, wanda yake nufin saɓanin yaƙi, wanda bai yaƙi ku ba kenan, wanda ya kama hannunsa bai yaƙi ku ba, kar ku ce shi ba musulmi ne ba ko ku yaƙe shi. Amma wannan ya fi kama da salama da salama duk yayi. Haka kuma akwai kira'in fata bayyano, akwai fata sabbatu, duk kuma yana nufin abu ɗaya ne, wato ku tabbatar da gaskiyan al'amari kafin ku kar ku gawa gagawan kisa. Da ta bayyano da tasabbatu duk ɗaya, ko akwai kiran tasabbatu ɗin kuma dai ma'anansu ɗaya ne. Tasabbatu shine tabayyano, tabayyano shine tasabbatu, wato ku tabbatar da gaskiyan abu, ku bincika ku san gaskiyan abu, duk ɗaya ne ai ko. Ku tabbatar da cewa shi mumini ne ko ba mumini ba ne, kar ku yi riko da zato, balla sana'a ce son rai. Tabtaguna ardal hayatu duniya, kuna da ɗan tarkacen duniya, tarkacen rayuwar duniya, wato ku sami ganima. Domin idan shi kafiri ne ko buge shi, to shi kenan Kayansa kuma ya zama naku. Saboda haka don neman ganima shikenan sai ku kashe mumin, ku ɗibi dukiyar duniya. To fa inda Allahi maganimu kafira, a wajen Allah akwai ganimomi masu yawa, dukiyoyi masu yawa na halas ba na haram ba, duniya da lahira. Wato a nan duniya in ka bi ka'idodi to arzikin da Allah zai maka yana da yawa, sabanin ka ɗauki dukiya ta haram ta hanyar kashe mumini, ka ɗauki dukiyarsa kana tawilin cewa shi kafiri ne, kai tawilin cewa shi kafiri ne, jininsa ya halasta, dukiyarsa kuma ganima, ka ɗiba. Ka shekar da jini wanda ya haramta maka shekarwa, ka yi kisan kai kenan, sannan kuma ka saci dukiya. To ka ji ka gamu da Allah ya akwai da Allah ta ce kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Haka nan kuke a da, sai Allah ya muku ta goma shi. Saboda haka ku nemi bayani, ku bincika, ku tabbatar mumini ne wannan ko ba mumini ne. Wannan a mahallin yaƙi ne, dama ana zaune kawai ba an ce an ga mutum kafiri ana kashe shi ba, ko ba lura ba. A halin yaƙi aka gama a fagen fama, me ake jira? Sai kwamtsewa kawai in ana yaƙi. Kamar nan an shata daga, kun fita za ku je kwamawa, to dama an kuka kamo da maki kawai abin nan kisa ne. Don shi ma ko ya zo ya ga inda kuke ne, ya je maza mai ce ga su can ya hango inda suke, ko kuma a filin daga ɗin, tunda matuƙar a filin daga ne, to ko da lokacin in an haɗu kawai ba zarru riqab, har sai koran yaƙi ya lafa ko an yarjejeniyar tsagaita wuta. To ku dama haka kuke, sai Allah ya muku ta goma shi. Da yawa masu fasara sun tafi akan cewa kadhalika kuntum, kuma ai haka kuke a da, ba ainihin da ku ba mu'mine ne ba, Allah ya muku ta goma shi kuka musulunta, to dan me yanzu za ku maza ku ce wannan mushriki ne ku kashe shi? A dama ku ba mushrikan ba ne. Sai Allah ya shi imani ana yi wa mutum da shi yana yin imani ne ai. Ba a dama ainihin ana da dama ainihin dama Allah ya halicci musulmi musulmi ne, kafirai kafirai ba. A ana imani ne, kuma da ai ba ku da imani, kuka yi imani. Wannan wata fassara kenan. Wasu ma cewa a wato dama kuma kuna cikin halin tsoro ai, wanda yake da can ana iya fiyauce ko da lokaci ko a kashe ku, saboda haka kuna ɓoye musuluncin ku don kana kashe ku. To har kuka yi ƙarfi yanzu ta yadda wani yanzu zai iya bayyana muku musulunci don ya tsira. Da ku can kuka bayyana musulunci kashe ku ake, to yanzu wani ya bayyana musulunci kun ce shi ba musulmi ba ne, kun kashe shi, kun karɓi dokin. Da ai ba ku da ƙarfi, kuma inda an gane ku musulmi ne kashe ku ake. To gashi yanzu kuma yanzu ko kuma wani ya bayyana shi musulmi ne, ko kuma ku kashe shi. To fata bayyana, ku tabbatar da yani inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah fa mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Wato gobe kiyama fa za a faɗa abin da kuka aikata. Ce in ka kashe musulmi saboda wani dalili na ƙashin kanka don ka sami abin duniya, to za ka ji bayani. Ka san ko labarin gobe kiyama ba daɗi, sakamako ke jaza'i kenan zai zo. Akwai kisosi da dama dangane da saukan wannan aya akan cewa ta sauka akan wane ne. Akwai suna cewa akan wani mutum ne mai sunan shi Mirdas, mutumin Ghatafan. Aka ce wasu an je yaƙin, an je yakansu, to sai mutane suka gudu suka hau kan tsauni. To shi sai ya gangaro, shi Mirdas sai gangaro daga tsaunin ya baro mutanensa, sai ya nufo wajen musulmi, yana ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai wani ya kashe shi. Yace to alhali shi yana cikin su, dama yana koyi imanin sa. To yanzu tun da ya ga musulmi ne suka sai gangaro ya rabu da su. To Allah ya halin tun da yanzu ya zo ce la ilaha illallah ya nufo musulmi, kaga in ya koma wajen wa'ancan mutane mai za su mishi? Za su kashe shi. To sai kuma ya zama abin takaici nan kuma sai aka kashe shi. Wannan akwai kuma ruwayan wani ana ce masa Muhallim bin Jusama, wanda Wani mutum ya zo zai wuce haka da ɗan dukiyansa, dukiyan wannan lokacin ɗan goransa ne da nono a ciki, kuma yana kan abin hawansa. Sai ya ce ya ga musulmi, sai ya ce masa assalamu alaikum, ya ga ƴan uwansa, sai ya wuce. Sai muhallim ya bi shi ya kashe shi, ya ɗauke goron nonon da jakin gani, ya ce kafiri ne, ya ce assalamu alaikum ne don ya tsira. To aka dawo aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hankalin sai ya tashi, ya ce ya zai kashe shi, hali ya ce ai ya faɗa ne domin kawai don ya tsira. Ya ce to a kai ka sani. To dai haka aka ce dai har shi muhallim ya ga yadda manzo Allah a ransa a ɓaci, ai ya ce to ya Rasulullah, to ni ma man gafara. Amma an ce shi muhallim ya kashe shi ne saboda wani dalili da ke tsakaninsu, ko wani abu dama ke ya san shi kare, sai kashe shi da nufin cewa shi ai ba musulmi ne ba. To shikenan sai aka ce manzo Allah ya ce Allah ba da gafarta maka, ko kuma an je kamar sun ce yayi addu'a, ya ce Rasulullahi imaman gafara, sai aka ga manzo Allah ga hannu yayi addu'a, sai aka ji abin da su mutane suka ji da kunnuwansu shine ya ce Allahumma la taghfir li Muhallab bin Jafam. Abinda su suka ji kenan, amma wasu sun ce da ya an mashi, an nema mashi gafara, amma kullun su abin da ya ji la taghfir ba ya gafir ba. To shi muhallim sai ya ba daɗe ba sai ya rasu. Sai aka je a bizne shi, sai aka haƙa rami aka saka shi, an gama bizne wa kenan, ana tashi sai aka ga ƙasa ta bullutso shi ta fito da shi. Sai aka sake zuwa aka haƙa aka mayar aka sa, ana tashi sai a ci ai gashi ne ta tunkuɗo shi. Aka yi sai da aka yi aka tashi uku aka gani to alama ita dai ƙasar nan ba gaskiya ta ƙi ta karɓe shi. Duk inda aka je aka tona aka sa shi, ana gama rufewa kawai sai a ga an bullutso da shi. To shine ne sai aka ga manzo Allah ya ce to lallai ƙasa ta karɓi wanda ya fi shi munin aiki, amma dai darasi ake koya muku dangane da haramcin jinin musulmi. Saboda ka je a sami tsakanin duwatsu biyu a jefa shi a ciki, haka kuma aka yi. Aka je aka sami inda dutse ya tsage aka wurga shi, aka ɗauki duwatsu aka dinga wurga. To Allah ya sauke. Akwai kisan kuma abin nan Zaid bin Thabit, wanda aka ce shi kuma ba Zaid bin Thabit, Usama bin Zaid, aka ce shi kuma shi ma a wajen wannan a wajen komawa ne, ana yaƙi sosai. Wani mutum ya yi ma musulmi barna, sai da ya nufo shi zai kashe shi, sai ya yi kalmar shahada, duk da sai kashe shi. To shine shi ma da aka manzo Allah ya shi ma aka nuna ya hankalin sa ya ɓace, yana cewa ya za ka yi da la ilaha illallah in ta zo gobe kiyama? Ya ce ya ce la ilaha illallah kashe shi, ya Rasulullah ya yi mana barna, ya yi mana barna, sai dai zan kashe shi sannan sai ce la ilaha illallah. Ya ce to ya za ka yi da la ilaha illallah in ta zo gobe kiyama? Ya ce la ilaha illallah, to amma gashi bai ce ba sai da ya mana barna, ya faɗa ne domin kawai kada ya mutu. To aka ce manzo Allah ya ce masa ka tsaga kirjinsa ne ka fito da zuciyarsa ka ga ba imani a ciki, ba da gaske ba ne. To har aka ce sai da Usama ya ce ina ma ya burin ma a ce shi bai musulunta ba kafin ranar. Wato sai bayan da ya wannan aiki ya yi burin a ce ina ma ya aikata wannan aiki yana kafiri ne, sannan ya musulunta daga baya, ba yana musulmi wannan aiki. To alayyar wannan ruwa irin wannan suna da yawan gaske. Tana iya irin su sun sha aukuwa ne, don kama akwai wani ruwan Ibn Abbas da yake cewa da can duk ko da mutane an biyo su a wajen fagen fama, in dai mutum ya ce assalamu alaikum ba a kashe shi. To da abin ya yawaita mutane su kafirai suka gano a in ka ce assalamu alaikum ka tsira, kawai sai mutum ya ce assalamu alaikum sai a ce a wani, sai a wuce shi a ƙyale shi. To da suka ga abin ya yawa sai suka fara buge masu cewa assalamu alaikum, sai aya ta sauka ta hana cewa ku har yanzu duk wanda ya ce muku assalamu alaikum kar ku kashe shi. To kaga ko ya ce assalamu alaikum ko ya ce la ilaha illallah sunansa musulmi.
Kamar jiya a karatun abin nan wai za ku yi tumbitayya na bayyana cewa ainihin idan mutum ya maka sallama baka san ko shi ba musulmi ne ba, za ka amsa ne. Kar ka ce ba musulmi ne ba, ba a ce ta bayyana nan ba, ba a ce ka nemi bayani kafin ka amsa ba. Da ya ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam. Ko da kana zaton ba musulmi ne ba shi, ko kana zaton ba musulmi ba ne, sai ka amsa. To nan ba a ce sai ka nemi bayani ba, kafin ka kashe mutum ne sai ka nemi bayani, ko ba lura ba. Amma an sa sallama za ka amsa ne kawai. Kaga wato da zarar mutum ya ce maka assalamu alaikum, sunansa a wurinka musulmi, sai dai daga baya ka gano ba musulmi ba, to sannan kuma dai sai ka ɗauki shi kenan, kafin yanzu ba musulmi ne. To haka nan kaga wanda ya maka gaisuwan sallama ko kuma ya kalman shahada, sunansa musulmi. Dangane da mutanen da suke da kishin ruwan jinin musulmi, yanzu su ma suna rayawan su musulmi ne, amma suna da kishin ruwan jinin musulmi, suna son su kashe shi, to su ji tsoron wannan, ya za su yi da la ilaha illallah in ta zo gobe kiyama? Kuma su ji tsoron ayan da ke cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam. Allah fa ba wasa yake ba, wasa ya saukar mana ba, ba yana kalmomin ne kawai a karanta kamar ana waƙe ba, da gaske ne. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Wa ya fa Allah gaskiyan zance? Babu. To wanda inda ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. To da gaske ne, da gaske ne ba akan kashe mumini sai ka dawoma a wuta. An ce manzo Allah ya dubi Kaaba, ya ce Kaaba mai ya girman sha'anin ki, wato kina da girman sha'ani, ma azama sha'anin ki, wannan da larabci ya wato al'arbanin ki ya girma, Allah ya ɗaukaka mu girman ki, amma darajan ki bai kai ɗigon jini na musulmi. Kuma akwai wani hadisi kursi aka ce da za a tambayi Allah a ce da a rusa sammai da ƙasa da a kashe mutum, wanne za ka zaɓa? Sai ce shi gara an rusa sammai da ƙasa da a kashe mutum. In ba mutum, ma'ana inda ba mutum a sama da ƙasa, ya yi saman bakwai, ya yi ƙasan bakwai, ba mutum ko ɗaya, to ga kuma mutum a wani wuri, a ce da ka kashe mutum, da muƙaddara kuma akwai mutum ƙwara ɗaya rak, a ce a rusa, zai ce shi dai in dai ba za a kashe mutum ba, gara ma da a kashe mutumin gara an rusa sammai da ƙasa. Saboda ya riga ya shirya cewa in an kashe mutum, in mutum ya mutu ya mutu ke, amma shi sammai da ƙasa nan da nan sai da bai alƙawarin ya rusa ba zai iya dawo da, yana iya dawo da su. Ran mumini malam, girman sa, kaga inda manzo Allah ya katanta cewa girman sa ya fi darajar Ka'aba, duk da girman Ka'aba inda kowa ke hankoron ya ci, to ran mumini ya fi. Haka ba za ka mamakin cewa ainihin inda Allah ta'ala ke cewa wanda ya kashe mumini da gangar sakamakonsa jahannama ne, zai yi dawwama a ciki. Allah ya fushi da shi, ya tsine masa, ya masa tanajin babban azaba, zai yi dawwama, ma'ana ba zai fita ba, in ya shiga ya shiga ke. Wanda shi shigi na ɗan adam ba, kai da ba za ka iya ko ƙuda ba, ka je kana barna har da kisa. Na san akwai da yake mutane son rai yana ɗiban su sosai akan ko sun ƙi abu ko ba su so abu ba ko hasadansu da abu. Don na ke akwai wani malami a Sokoto wanda ya je taron wasu 'yan ƙungiya, suka lakaɗa masa doka, suka hawa suna ce ku kashe shi, ku kashe shi. Ya ce shi yake gaman da bakin sai ce sai aka sa wasu kasa hankali suka ce a je a yi masa wa'azi, a kai shi wajen malamai ne su masa wa'azi.
Yace shi ke gaman da bakin sai ce sai aka sa wasu kasa hankali suka ce a je a yi masa wa'azi, a kai shi wajen malamai ne su masa wa'azi. Sai shi ne ya tsira, amma sun dai da shi. Shi kenan dai haka nan suka je malaman ma suka ce kan ba su su gan shi, suna wa'azin ƙasa baki ɗaya ne, aka kamo shi, aka kai shi, aka fansa shi. Su malaman suka ci kar a shigo da shi rumfar, a bashi a rana.
Wasu masu wani ma ce shi kan ba zai kalle shi ba. Wasu su ce to ai kai ne ka bar mu ka je ka shiga wata hanya daban. To shine nan dai shi ne ke man bayani, wannan shi ke man bayani da akan yake cewa shi baya tsammanin mutanen nan sun imani da Allah, domin ga hadisin da ke cewa idan mutum ya kashe, kuna cikin yaƙi ya kashe muminai, kuna cikin yaƙi sai ya shiga tsakaninka da shi akwai itaciya, sai ya ce la ilaha illallah, aka tambayi manzo Allah aka ce na kashe shi, wannan hadisi ne, ya ce ba za ka kashe ba, in ka kashe shi ka koma matsayin shi ya koma matsayin. Ko da ke malamai sun fi sanin meye ma'anar ya koma, ka koma matsayin shi a tun da ya ce la ilaha illallah ma'ana ya musulunci, ka koma matsayin shi akan cewa kai yanzu dole kai ne mai kisa ba shi, kuma dole ainihin in ka kashe shi ainihin hukunci zai hauka na kisa, ma'ana za a kashe kai. Yace to shi gashi shi lokacin da zai suka ce za su kashe shi nan, sai suka fara dukan sai yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sai suna ta dariya suna cewa yanzu ne ka san da Allah da ka ga mutuwa. Yace shi ya ga mutanen nan ba su san Allah ba, gashi wannan hadisin da ke cewa in mutum ya ce la ilaha illallah ka kashe shi sai ka koma matsayin. Amma yanzu yana cikin masu ba da fatawa a Sokoto na cewa a kashe shi. To ƙasa kuma dai Allah zai ke sun halatta, yanzu yana yawo yana halatta jini. To halatta, faɗan halatta jini to sauƙan abu ne da fatan baki, sakamakonsa ne ba za ka iya a duniya da lahira. To faɗan na da sauƙi amma sakamakonsa ba za ka iya masa duniyanka da lahiranka, ba ka da wata hujja a kitabu wa sunna na halatta jinin musulmi, ba hujja a kitabu wa sunna. Ko da mutum ya kisan kai ne ba wanda ya baka Qur'anin ka je ka kashe shi, kuma ko mutum da yayi ba wanda ya baka Qur'anin ka kashe shi, domin akwai shari'a. Duba littafin shari'a aka ce shari'an an ba a hannun kowa aka ce mutum har ya hau mumbari ya ce ya gode ma yan ƙwaya yan iska masu shan wiwi da ƙwaya su je su cinna wuta a gidaje su saci kaya ko sun yi jihadi. Bata daidai kuma da Allah bai sauke. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. Ko da assalamu alaikum mutum ya ce maka, kar ka ce masa kai ba mu'mini ba. Na'am, kana iya zaton ba mu'mini ba ne, amma ba za ka ce masa ba. In ka yi zato a zuciyanka ba shikenan, zato ba zai sa a shari'a in kana zaton abu kana ɗau asalin abin wannan abu ne ko ba haka ne ko ba haka ba ne, tun a asali sai ka ɗauka ba haka ba ne. Saboda haka wannan musulmi ne ko musulmi suka ɗauka musulmi ne. In ya dira ce musulmi ne shi ko ba musulmi ne shi musulmi ne, sai ta bayyana maka da hujja cewa shi ba musulmi ne, to wannan kuma wani da lokacin da aka yi kirkiri wani ya zo ya ce ma assalamu alaikum, ya ce mishi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, muka gaisa, ashe kirista ne. Sai daga baya aka ce ai wannan mutumin ce ce haba ce hanya musulmi ne fa ya zo ya muka gaisa assalamu alaikum, au na ji ma wa rahmatullahi fa ya ce eh assalamu alaikum wa rahmatullahi, ya ce nace musu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai aka ce mun kirista ne, ce a ni musulmi ne. Sai kawai sai ranar na gan shi ya zo coci, ya je coci yana waƙa, in ce to to shi kenan an gama. To tun da na gan shi yana waƙe a coci na san ba musulmi ne. Har ma daga cikin malamai akwai masu cewa ainihin ahlul kitab ma ana iya musu sallama. Ko ba lura ba. Mutum ya maka sallama baka san halin shi ba, ko kana zato ne zaka ɗauka musulmi ne ko illa iyaka. To ballantana yake la ilaha illallah. Ko za a irin tsirkaniyan da aka yi ina nan akwai wani wanda aka kashe irin kashe-kashen nan da suka yi suna cewa suna jihadi. Akwai wani wajajen kusa da munan wajen kwanan barewa wasu sun tsara hanya suna kashe-kashe. Sai wani ce ya fara kalmar shahada ce la ilaha ya kace maza maza ku kashe shi kare kare sa. An zama maza kafin ya kare sa a kashe shi. Wato ana kashe Allah ne shine aka samu wani musulmi to kare zo ya ce la ilaha illallah ya zama musulmi shine aka ce maza maza amma za a kashe shi. Kuma wannan lalle ya faru ne wani yake faɗi hargitsin da aka yi watan shekarun baya wani ɗan tauri a Bauchi ya ce kai Kai kalmar shahada. Shi sai ya kalmar shahada, sai ya duba shi daidai ne. Ɗan dole yake ni ka san ni wannan na ni ma ban san me ake faɗa ba, daidai ne ya faɗa yake da to wuce. Wato shi kansa ɗan taurin bai ma san kalmar shahadan ba. Da aka yi sai ina tsammanin shi ya ɗauka mutumin zai ce la ilaha illallah ne, ya saba jin ana faɗa la ilaha illallah, sai mutumin sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna, sai shi wannan bai gane ba, sai ya tambayo sai daidai ne, ce shi ni fa ba na san wani ce ka wuce, ce daidai ne. Wai duk jihadi suke. Kuma ne suka je kurkukun zare, wani ce la haula wala quwwata illa billah, suka ce ba wannan ake so ba, sai ma sun kashe shi. Ka san ko da iya ma kafiri ya ce iya cewa la ilaha illallah, da waya iya cewa la haula wala quwwata illa billah, saboda bai san wannan. Shi wani ya ce la haula wala quwwata, suke to ba wannan ake so ba, kai kuskure, sai suka kashe shi. Wai jihadi ne. Kuma wai abin mamaki a samu wani mutum mai sunan shi malam ya hau mun bari ya ce mai ce ya gode musu sun yi jihadi, wai jihadi suka yi. To ko a fagen fama ba a ce ana ba a ce hargitsi ne jihadi ba, jihadi ba hargitsi ba ne, jihadi ana shafa ana yin yaƙi. Akwai ko maganar da muke yi zarabtun fi sabilillah, muna nufin a fagen fama ne, ba muna nufin ana cikin zaune ne kawai ake yin jihadi ba. Ba san cewa ana zaune kawai a ɗauko makami ana da'awa mutane a cikin jihadi. Wannan fauda sunan shi, hargitsi sunan, kashe kashe sunansa, kuma ko mutum ko kafiri ka kashe lalle akwai alaki. Nan ko da ki shari'a ba za ta kashe ka ba akan kashe kafiri, amma in ya zama ka aukar da hargitsin ka fasad fil ard, za ta iya kashe a matsayin mufsid fil ard. Wayannan masu barna su je suna kashe kashe inna mufsiduna fil ard, ko da kafirai suka kashe hukuncin su kisa. Amma abin takeici wayan su wai da sunan jihadi, kuma a ce wai malami mutum wai malami ya hau mun bari ya ce ya gode musu sun yi jihadi, sun sha wiwi, sun sha ƙwayoyi, sun saci dukiyoyi, sun barnata kayayyaki, sun kashe musulmi, amma kuma wai sun yi jihadi. To ka gani ana taka tsantsan kar wanda yake muku assalamu alaikum ku ce shi ba musulmi ba. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'min. In ka ɗauka salama wato wanda yake muku assalamu alaikum kin, in ko salama ne ma wanda ya sallama muku bai yaƙe ku ba, ma'ana wanda bai yaƙe ka ba ba ka yaƙanta. La yastawi alqa'iduna min al-mu'minina ghayru ulil darar wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Kuma waɗannan mu'minai wanda ba ma'abota rashin lafiya ba, wanda suka zauna a gida ba su jihadi ba, ba su yin daidai da masu jihadi a tafarkin Allah da dukiyoyinsu da kawo kansu. Wannan ana nufin da wanda ya je jihadi da wanda bai je jihadi ba, amma shi ma ya zauna yana abin kirki, ba ya ƙi zuwa jihadi. Don a baya an zargi masu ƙin jihadi zuwa jihadi. Wannan ba ana nufin ba wanda ya ƙi zuwa jihadi ba ne, domin tabbas wanda ya ƙi zuwa jihadi saboda yana jin tsoron mutuwa, wannan abin zargi ne. Ana nufin wannan ya zauna a gida ne ya shagalta da wa'yansu ayyuka, kamar yana karantarwa, ba yana da lada ba. Wani ya je jihadi, shi ko ya zauna yana karantarwa, ko yana tsaye da wa'yansu hidimomi wanda ke ko da su ma wajibai ne, to ba dai zai daidai da wanda ya je jihadi a lada. Yawa shine ma'ana. Shi ko wanda ya ƙi zuwa jihadi ai abin zargi ne. Nan ko kaga ba an zargi wanda bai je jihadin ba ne, tabbatan cewa da wanda ya je jihadi da wanda bai je jihadi ba ba za su je ba. Akwai wani sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya za a yi su sami ladan mai jihadi, sai ce ai ba zai yi, wanda ya je jihadi su suna gida ba su je, ya ce ai ba zai yi ba. Suka ce ba wani aiki da za su yi wanda zai daidaita su da kamar jihadin, sai ce to sai dai idan in mai jihadin ya ka kai kuma za ka tsaya kai ta sallah don rananka da azumi, kuma kai sallah duk daranka, ba za ka ce ba za ka sha ba, ka tsaya kyam kana ta sallah dare da rana ba ci ba sha har mai jihadin ya dawo, to ladan ku ɗaya. To za ka iya? Ai wato a wannan mu yana nufin mustahili ne, ba zai yi, wato abin da zai sa ka cin mishi alada ba zai ka iya ba, sai dai in kai mala'ika, ba dai mutum ba, saboda mutum ba zai iya tsawa ba ci ba sha
Mutum ya je jihadi ya yi wata guda ko wata biyu ko wata uku, shi kuma yana ƙaiƙam yana ta ibada har mutumin ya dawo, ba ci ba sha. Ai kaga sai mala'ika wannan ko? Kaga wato kenan in kai ba mala'ika ba ne ba za ka kai darajar mujahidi ba ke a ibadan, sai dai kai mala'ika ne amma ba mutum ba. Wato kenan ma'ana ba zai yiwu ba kenan ka kai gari. Wannan shi ake nufi a nan, ba ana nufin wanda ya ƙi zuwa a jihadi ba. Wanda ya ƙi zuwa jihadi har riga an zarge shi a ayoyin baya da ake masu jin tsoron mutuwa, ana nuna cewa ainihin ko ya ma kuke aina ma takunu da dukkan mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. To wannan ce ana magana akan masu jin tsoron su mutu. Wannan ba yana jin tsoron mutuwa ba ne, ba ya ƙi zuwa jihadi ba ne, amma ya tsaya ne saboda waɗansu abubuwa. To shi kuma tsaya wannan ba banda gairu urin darari, banda ma'abuta ciwo kamar wanda zai hana su tsayawa ga jihadi ɗin, kamar wanda baya gani, kamar makaho masala ko gurgu, wanda zai ainihin ba zai yiwu ya yi jihadin ba ne. To shi sai ya zama na shi banda shi yana da lura da ya tsare da zuwa jihadi a gare shi, saboda haka zaman shi a gida bisa lalura, saboda haka shi ba ce shi ba, ana nufin wanda shi bai je ba alhali zai iya zuwa amma ya shagalta da wani aikin kirki, to ba zai daidai da wanda ya je jihadi ba ko ya yi aikin kirki. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja. Allah ya fifita waɗanda masu jihadi da dukiyoyinsu da kawo kansu da rayukansu ke su je da kansu su bayar, kuma su je su ba da nafakan kansu, domin a irin jihadin da akan yi, yaƙi da akan yi da mutum shi ke ɗaukar nafakan kansa. Ya fifita su da daraja akan wanda suke zaune a gida. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna. To kaga inda ya nuna cewa ba zargi wanda suka zauna ba sun ki zuwa jihadi ba, domin ko inda ainihin sun ki zuwa ne da ainihin an zarge su ne, amma sai aka ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, kowanne da wanda ya je jihadin da wanda ya zauna bai je jihadin ba saboda wani dalili, to Allah ya musu alƙawarin husna, wanda a nan ya fasara da aljanna. Ha'ula'i ala niyyatihim wa jihadihim wa ulaika ala niyyati faqat. Wannan shi ma yana da niyyar je jihadin amma dai bai je ba, ba ya ki zuwa ba ne, yana da niyyar zuwa ya tsaya ya shagalta da wayansu abubuwa. Na'am, tana iya wani abin da zaka zauna kai ya zama ba zargi ba ne, ainihin shi ma jihadin ne, kamar idan an ayyana ka ne ba kai ka zaba don kanka ba, kamar an ayyana ka an ce kai zaka tsara gari misali, to ai shi ma jihadi kake, saboda makiya za su iya saradowa su cimma garin wawi su far masa, amma an ayyana ka ba kai ka zaba ba. Idan kai ne ka zaba kace to ko dai dan zo na ne tsara gari, saboda kana tunanin ka karkaje jihadi ko wanda, to wannan zai zama daban. Amma an ayyana ka ne to zai zama tana iya hakan ya zama ka tsaya da wani ɓangare na aikin jihadi, amma wanda ya fita jihadi shi dai ne. To kuma kasantuwar an ce kullum wa'adallahu al-husna ya nuna shi wanda bai je jihadin ba an zarge shi ne ba, ba ya ki zuwa ba ne ke. Wa faddala Allahu al-mujahidin ala al-qa'idin ajran azima. Allah ya fifita masu jihadi da dukiyoyinsu da kawo kansu kenan akan masu zama a gida wanda ba bisa da lura na rashin lafiya ba, amma sun tsaya da waɗansu abubuwa ne, to Allah ya fifita su da daraja mai babba su masu akan waɗanda suka zauna, da wanda yake jihadi da wanda bai je jihadi ba, wa ya fi samun da lada? Wanda yake jihadi. Komin ladan wanda bai je jihadi ba, kowane irin aiki ya tsaya da shi, saboda falalan jihadin a wajen jihadin kawai ake samu, ba a samu a wani waje. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma. Wannan darajoji ne daga wajen Allah da kuma gafara da rahama daga gare shi. Domin ainihin aka zo ranar alkiyama ana liƙa lambobin girma na jihadi, to lalle kan kowane irin aiki ka tsaya da shi dai lalle ba za a kira ka ba. A ranar ko lalle za ka fara tunanin cewa ina ma kai ma ka dai je jihadi, sai a ce to ai ba wannan dai na mujahidi ne. Ana liƙa lambobin girma na mujahidin, ana kai su wurin musamman na mujahidai fakat, banda su wani baya zuwa. To wani bai je jihadi baya ji bai da wannan rabon. Wannan kaga an kwaɗaitar akan
Zuwa jihadi. Wannan kuma kamar yadda ya kawo a shirgi ma yana nufin wannan kuma muna magana ne akan inda jihadi ya koma faralin kifaya. Kaga wanda ya je jihadi ta ɗauwaye yayi, banda inda ya zama fardu ain. Inda ya zama fardu ain lalle kan baya da za a yi wani ya tahallufi a kai ce yana da wani falala, ko ba lura ba. Inda ya zama faralin kifaya ne, sai mutum ya wa'in sun suka yi sun ɗauke masa wurin. Mutum ne yake ba da nafakan kansa ya ce to zai fita jihadi, kamar a ce to za a ainihin za a je a tsara makiya ta ɓangare kaza, jama'a wo shiri, wanda ke da hali kuma ya shirya ya fito da shirinsa, sai masu shiri su shiru. Wannan a yaƙin da ne wanda yake su mutane sukan yi nafakan kansu su tafi jihadi. Amma a yanzu ana yaƙin yanzu yana da bukatan tarbiyya ta musamman, sai waɗanda aka yi tarbiyya da ba kawai mutum zai ɗebo dukiyarsa ne guzurinsa ya kama hanya ya tafi. Dole zai dai ta tsawai ya ba da kansa a ji a koyar da shi, don yana bukatan wata tarbiyya ta musamman na iyawa kafin mutum ya ji. Amma a zamanin da kusan kowa yana girma ya iya irin wannan yaƙin sa na wannan lokaci, kowa ya iya sarrafa takobi. Lazim tun mutum yana yaro a fara koya mishi sarrafa takobi da hawan doki da sauransu da sauran. Saboda haka kowa dama ko tafiya kake dama da takobin ka rataye, in wani ya bijiro maka ko fafa. Saboda haka a lokacin mutum zai ba da kansa da dukiyansa ya bi ayari na masu yaƙi in ya zama faralin kifaya ke. Ko kuma an so a kai ma wasu da'awa, aka ce to yana da haɗari kuma da'awan tana yiwa an je kuma za su fara masu da'awan, saboda haka yana iya zama yaƙi. Saboda haka za a kowane waɗansu majmu'a su tafi, to shi ma sai kai volunteer ta ɗawa'i ka tafi. To su ne waɗannan ake batu ke. Banda inda yaƙi ya shigo garinku ya zama dole kowa da kowa ya miƙe, to wannan ba batun a ce ma ainihin wanda ba su yi ba suna wa kullum wa'adar lawul husna, lalle babu kawai. Wannan kawai a nan dole ne ba wani mai husna sai wanda ya aiki ke, sai wanda ya jihadi ke, in ya zan farza aiki. Waɗanda mala'iku suka ɗauki kwanansu suka zo ɗaukar ransu kenan su, alhali su mutanen nan suna masu zaluntar kawo kansu. Su sai mala'ikun suka ce musu fi ma kuntum. Su mala'ikun suka tambaye su, a cikin ƴan wanne kuke? Wato ku ga ku sunanku musulmi, amma kuma ga shi mun zo ɗaukar ranku a cikin kafirai. To yanzu a wani hali ne kuke? Musulmi ne ku ko kafirai? Me yasa wato kuka kasance cikin kafirai? Ana cewa wannan ayatar sauka dangane da wasu waɗanda ba su hijira ba ne bayan manzo Allah ya hijira zuwa Madina, kuma ta zama darul Islam, ya zama wajibin kowa ya hijira daga darul kufr ya koma darul Islam. To sai waɗansu ba su hijiran ba, alhali za su iya yi, iyayensu da ƴan uwansu suka fitine su, suka zauna suka shantake cikin mushrikai. To kuma wani abin takaici sai suka bi mushrikai, aka ce a yaƙi manzo Allah a yaƙin Badar, sai aka kashe. To su ne mala'iku ke tambayan su, to me ya same ku ne, ya wani hali kuke ku, fi ma kuntum, a me kuke? To kuna da yancin da dukiyoyinku, kuna mallakan ayyukan ku, kuka zaɓa don ƙashin kanku ku zauna a cikin kafirai har ku taimake su. Qalu kunna mustad'afina fil ard, sai suka kawo tsura ka ci to ba mu da yanci ne, ba ka ba wani da yancin mu zaɓa don ƙashin kanmu ne mu hijira, ba mu riskar mu riski ƴan uwan mu musulmi ba, mu kasance tare da su. Mu masu rauni ne, ba mu da ba an fi ƙarfin mu ne, ba yadda muka iya ne, mun zauna ya zama ba yadda aiki muka zauna cikin musulmai.
Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Sai mala'iku a yayin karɓan kwana ke suka ce, a yayin ɗaukar ran suke, a ce ƙasar Allah ba ta da faɗi, ba faɗa ce ba, ku yi hijira. A ce ƙasar Allah ba tana da faɗi ba, sai ku hijira, ai ku bar nan, ba ku zauna inda za a fitine ku. Wato ai da kun yi hijira. Wato ba wannan yanki hamzari ne kenan, wannan ba uzuri ba ne. Allah ta'ala ya ce fa ulaika ma'awahum jahannam, waɗannan makoman su wuta, wa sa'at masira, ta mu gudu ita wuta din ta zama ainihin makoma. Allah ya sauke. Wayannan irin wayannan ayoyi da ban tsoro na nuna cewa to kai yanzu sai ka kwatanta a yan wanne muke. Mu nan aka zo ɗaukar rai ana ita mafi kuntum me za ka ci. A wannan lokacin akwai darul islam tasa, kuma ya zama wajibi mutum ya hijira ya koma, sai dai fi in ba zai iya ba, kamar aya ta gaba abin da ke cewa ke
illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila.
Sai fa raunana na maza kamar tsofaffi kenan da mata da kuma yara wanda ba su da wata dabara, la yastati'una hilatan, ba su iya wata dabara wata hanya da za su bi su, wa ya tadu wala ya tadu na sabila, ba su san hanya ba, ba zai yi su fita su je su koma Madina ba saboda ba su iya ba, sai dai idan dai za a kai su ne, amma su ba su iya dan su kawai. To su wa'annan suna da uzuri. Hatta ma ko su ɗin akwai wanda suka ƙoƙarta don suratul mumtahana ta zo da bayanin cewa ainihin in mata mumini suka zo muku kuka tabbatar su mumine ne sun musulunta, to kar ku koma da su ya zuwa kafirai. Bayan an yi yarjejeniyar Hudaybiya cewa duk wanda ya musulunta in ya taso daga Makka ya je Madina za a koma da shi, annabi ya ce ya yarda, amma wanda yake Madina in yi ridda kuma a koma da shi. Duk da wannan yarjejeniya akwai son rai sun ba da ra'ayinsu, amma dai manzo Allah ya ce to ya yarda a je a haka.
To sai ga wasu mata sun san yadda suka yi suka gudu suka koma Madina. To ga yarjejeniyar da aka yi kuma cewa duk wanda ya gudu ya zo za a koma da shi bayan Hudaybiya ke aka yi wa. To sai aya ta sauka ta nuna cewa in dai mata mumine suka zo kar a koma da su ya zuwa kada su ba su cancanci kafirai ba, kafirai ba su cancance su ba, saboda haka ba zai yi a koma da su. To sannan sai ya zama ba za a koma da mace ba, amma inda yaro ne mijin ƙarfi ya gudu sai a koma da shi, kamar da ya haɗu da ya faru da su Abu Jandal aka koma da su, amma ba su iya isa Madina ba, suka ima wanda aka koma da su ɗin. To kaga idan raunanan mutane ne to su suna da uzuri in ba su iya, don da wahala a lokacin sun iya fita ya kama hanya ya tafi Madina sai kakara. Mara rauna wanda ba zai iya ba to shi ke, amma da ƙarfin ka za ka iya sai baka yi ba, kaga cewa to ai dai wato ainihin kana ganin dai kana da raunin jiki kenan, raunin zuciya ke, akwai masu raunin zuciya, sai raunin a zuci ne suka kai sun karaya anya ko ma dai wannan irin al'amari da wahala, sai suka zauna mushrikai suka fita ne suka zama cikin har suka je yakan annabi kuma aka kashe su. To shine aka ce su wa'annan makoman su jahannam.
Har yanzu al'amarin hijira
da yanayi na Makka da Madina yana nan a kowane lokaci a duniyar musulmi. Akwai lokacin da zai zama na ainihin ana zaune ana cakuɗi ana da'awa ana shan wahala ana daurewa, amma da zaran an yi ƙarfi an sami muhallin da ke da aminci, to mutum ba zai zama yana da uzuri akan ya zauna a cikin shi addinin. Inda har ba zai zauna a addinin sa ba to dole ya fita. Akwai takan kai fitina takan zo ta ma sha zo a tarihi, zaga akwai inda fitina takan zo al'ummar musulmi a ce ba za a iya bayyana addini ba. An sha samun fitina irin wa'annan.
An yi na Andalusiya wanda a wani lokaci ya zama ainihin sun hana addinin musulunci a bayyane.
Wasu sai suka yi ta ɓuya a sun ma hana musuluncin dai kawai doka ta hana, saboda haka ne da yawa suka bar ƙasa. To wasu kuma suka zauna, shikenan aka fitine su suka koma, don hukuncin da suke yanke mutum an gano shi musulmi ne ana kona shi da wuta. Wasu suka zauna suna zuwa coci haka nan suna waƙa, amma kuma su musulmi ne. Duk da haka kuma ana tsammani mutum shi musulmi ne, duk da haka kashe shi ake. Har yanzu akwai asara na yadda suke kamar gine-ginen su suna nan, suna wani irin gini wanda in ka wuce ba za ka ga cikin gidan ba, saboda ko da gidan da ya sallah ba za a gane, amma kuma dole za shi coci. Yanzu kuma ana nan yanzu har yanzu mutanen Andalusia mutane za su baka mamaki, wasu za ka ga ce sunansa kaza na Kirista, babansa kaza na Kirista, babansa kakansa kaza sunan Kirista, na huɗu ma Kirista, na biyar sai ya je na bakwai sai ya ga muku sunan mutum, kuma yana jin kawo shi kakan kakansa musulmi. To ba kaga wanda suka zauna cikin fitina ba kenan, wa iyazu billah. To amma lokacin da aka sami amin, aka sami mahallin da za ku iya fita ku je ku bayyana addini, to lazim ne. Ga ko cikin rubuce-rubucen shi Usman dan Fodio akwai littafin da ya rubuta bayanin wujubul hijrati ala al-ibad, wato yana bayanin wajibcin hijira ga bayi, dole ne kowa ya hijira bayan da suka kafa ƙasa suka yi katanga suka kare kansu, ya zama su ya nuna cewa lazim ne kowa duk da kake kawo hijira ka dawo gidan hijira, duk nan za ka iya addinin can a wani saurare ko za a fitine ka. Wani sarki ya hana sallah, wani sarki ce a yi amma dai kar a kira ko kar a jam'i, wani ya ce kaza, ga su nan dai. Wannan karanta muke ji wani sarki da aka yi a Indiya wanda ya hana azumi da hajji. Da wata Ramadana dole kowa ya ci abinci, ya haram, ya hana azumi sarki. To kaga wannan zai zama lazim ko in ba za a yi yakan shi ba sai tserewa. To ka san wanda suka zauna ɗin nan sun shantake ne ba da suka iya, dole kuma su bayyana su ba musulmi ne ko ba lura ba, dole su bayyana shirka a zahiri ko da ɗan wani abu na imani a ransu, amma ba su iya bayyana wa. To a irin wannan hali bai zama lazim ka zauna ba, dole ka fita, ya zama wajibin ka fita kawai, inda har ba za ka bayyana addini dole ka fita. To sai wanda suke rauna nan da ba su iya ba, don Allah bai kallafa mana yadda da ba su iya. Fa ulaika asallahu an yafu anhu, wa innan ana fata Allah ya yafe musu, wa mustad'afina min ar-rijal wal nisa'i wal wildan alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. To ake nufin ana fata Allah ya yafe musu, kuma duk da kaje fatan Allah, Allah in wani ne yake ana muna fata Allah ya kaza, kaga yana roƙo ke ko, amma Allah ta'ala yake ana fatan Allah yayi ke, tun da shi ne mai yin, ma'ana ya yafe ke. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah mai rangwame ne, mai yafewa ne. To a wayannan tun da za su ba su iya hijiran ba ne, to ya shi kenan ba laifi a kan. Wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a, wanda duk ya hijira a tafarkin Allah sai ya ce to ya fita ya je ina, ya za a yi idan ya bar yanzu ya bar dukiyansa, to yanzu ya kenan in ya fita kuma ya gamu da ya je kuma ya talauci a wani wuri ba ko wani abu kama da ka kai dai fita kawai. Wanda ya hijira a tafarkin Allah zai sami mafaka mai yawa a ƙasa da yalwa, wato mafaka mai yawa wurare da dama zai samu wurin da za a karɓe shi. Nan an ce muragam daga ragam ya fito, to ragam kuma kamar turmuza, ragam al'am ko ragama kaza shi ne asalin kalama ɗin. Nan sai ce ai muragaman ɗin a amakina wa biladan kasiratin yurjimu a'da al-hijrati ilayha, yurjimu daga ragam, amma dai an fassara ragam ɗin ne muragaman ɗin yana nufin makurɗa ne wanda zai je samu mafaka ya ce a kare shi daga makiya masu yawan gaske, zai samu kuma sa'a yalwar arziki mai yawa da dai fita ɗin fi sabilillahi zai sami inda zai sami mafaka, zai sami yalwar arziki. Wanda duk suka fita masu hijira sai kaga Allah ta'ala ya ba su mafaka kuma ya ba su arziki, ya yalwata su da arziki, kamar yadda muhajirin suka Daga Makka zuwa Madina, suka sami Madina kuma suka kafa nan daram, arzikinsu ya karu, suka bar arzikokinsu na Makka suka koma suka yi arziki a Madina, kuma suka baro halin tsoro daga Makka suka zo cikin aminci a Madina. Kuma kamar dai wanda yake ragam ɗin nan, dai kalmar ragam ɗin nan, yurgimu a da a ɗin nan, to kuma dai daga nan ne kuma suka zo suka sha ƙarfin makiyansu. Wato kar mutum ya hijira ke yayi din, in yayi zai Allah zai bashi maka. ومن يهاجر من بيته ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدرك الموت فقد وقع أجره على الله. Wanda duk ya fita daga gidansa yana mai hijira ya zuwa ga Allah da manzon, to sannan sai mutuwa ta riske shi a hanya ke, to ladansa yana wajen Allah, wato ya sami ladansa wajen Allah. Kamar kuma in ya fita ɗin kafin ya je ga hijiran sai ya rasu. Nan mai tafsirin ya cewa ban ga fassarar wannan aya da ya fi bayani fiye da wanda masu fasara suka ambata dangane da sanadiyan saukanta ba. Shine Jundab bin Damra ya musulunta a Makka, ya kasa hijira ya zuwa ga Madina saboda rashin lafiya mai tsanani. Yayin da ya ji ayan hijira ɗin nan wanda aka muka karanta baya kenan, ya ji tsoro, ya ce mai yayansa, ku ɗauke ni ku kai ni wajen manzo Allah. Alhali bai da lafiya ba, ya ce a duk da kan a sa shi a bai da lafiya da fitar da shi. Sai suka ɗauke shi, sai da ya kai wani wuri a kan hanya, wato ya bar garin Makka ɗin, ya kai wani wurin da ake ce masa Tan'im. Tan'im yanzu kusan ya zama cikin garin Makka kawai, amma a da can bayan gari, wato ya fita bayan garin Makka, hanyar Madina ne, ta wajen Tan'im ake shiga Makka daga Madina. Har yanzu nan ne hanyar Madina. In za ka shiga Makka daga Madina, ta za ka shiga ta Tan'im din. To sai da kai wannan Tan'im din, sai mutuwa ta riske shi. To ainihin ya yi sai ya sarayo daga abin dabban da aka ɗora shi za a kai shi, ya faɗi. To shi ne sai ce Allahumma hadhihi lak wa hadhihi li rasulik, ubayi'uka ala ma bai'aka alaihi rasulullah. Kuma wani lafazi kuma Allahumma nutatan ka hadhihi bin nabi wa ali, bin nabi wa ali. Wato shi abin da shi Jundab bin Zamura ya ce ke, ya ce ainihin, ya ce wannan yayin da ya faɗo ya ga kuma mutuwa ne, sai ya ce ya rabu wannan kuma gare ka da manzonka, na yi muku mubaya akan abin da kai mu manzonka mubaya a kai. Ko kuma a wani lafazi ya ce wannan mutuwar saboda annabi da Ali, don annabi da Ali ne, bin nabi wa Ali, bin nabi wa Ali. To sai ya cika. To sai su mushrikai suka yi ta dariya. To gaji na ai ma bai je Makka din ba, gaji na ya mutu. Ai bai je Madina ba, bai je Madina ba ya mutu. To sai ayatu zo da ce wa man yuhajir fi sabilillah wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudriku al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wannan sanadiyan saukan aya ko ba lura ba, kuma ya fi ba da bayani. Kullum ana batun sanadiyan saukan aya, ba aya ba tana ba mu tarihi ba, tana magana ne jami'i har abada. Kamar wa man yakhruju min wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Tarihi zaka ga ya nuna irin fita ta hijira na da bayan Allah daban-daban. Zaka kawai sun fita ne dai kawai, sai kuma kaga Allah ya ba su mafaka, kuma ya ba su arziki, ya rawan arziki. Shikenan wannan kuma na Allah ne, kai dai ka fita din, kai dai ka fita din fi sabilillah din.
Hijira har yanzu akwai shi, ba mu ce za ne aka yi hijira ba, har yanzu akwai. In ya zama dole za ka hijira, za ka hijira. Amma ba mu ce abin da ake nufi da hijira yanzu kamar yanzu muna zaune a Najeriya nan, sai ka ce duk abubuwa sun su kurku, sai ka yanki tikiti ka nemi visa, to sunansa ka gudu, ba ka yi hijira ke, ka gudu ke. Ka zauna mana ka kwama. Idan hijiran ya zo ba sai an gaya maka ba, don da ake neman kanka tsinke shine hijira ya zo kenan, dole ana neman ka a kai ko a kore ka, don akan koro su a ce a kenan an kore su, in ko aka ga sun dawo sun mutu, to kaga hijiran ke. Ko kuma ana neman sa a kashe ya fita, to ya hijiran ke, ko ba lura ba. Hijira zuwa yake, matakinsa na zuwa ne, ba kai ne kawai za ka ce to bari ma ka hijira ba. Kamar da yanzu dai da mutum nan ka yanke tikiti ka danna a guje, da sunansa ka ji a yi a ce maka a yi maka irin abin da yara sun ce woho ya ji tsoro, ka gudu kenan, ba ka yi hijira ba. Za ka ga bayan Allah ya da in sun fita, domin da Annabi Musa alaihi salam da ya fita ina ka ga wani bai fita wata hanya yanke mishi nasiha, yake ga can gun Fir'auna ya riga ya ce a je a kashe su kawai, ba ya ce a kamo Musa ne ba, a kawo shi, ya ma ba yanke hukuncin kisa masu. Wani ya zaga ya ce inna qawma ya'tamiruna bika la yaqtuluka fakhruj inni laka minan nas. An riga an fa gama shiri za a kashe ka, saboda haka fita kawai. Shi ya riga ya bar fada ya biya yanke ya same shi su bar gari. To daga nan Musa haka ne fita bai dawo ba. Kaga da ya je wani gari ana cewa Madiyana ne, har ma ya aure ya dawo da dukiya mai yawa. Sai aka masa wahayi, aka aiko shi zuwa Fir'auna. Za ka ga kaga ko guzurin abinci Musa bai ɗauka ba. Za ka ce ainihin da ya je garin Madiyana ma ainihin ya zauna a shangwarar a ƙofar gari yunwa ta da ni. Ka gani hijira fi sabilillah ko ni mutum ni kauce mutum taka. A cikin wani bayanin da ake dangane da ana tambayin Imam Khomeini dangane da fitan sai ce lokacin da ya je Faransa, lokacin da jirgin sa ya tashi, shi bai san ba san ba Faransa a cikin tunanin. Duk lokacin ainihin an dawo, ya dawo Iraq daga Turkiya. To sai su shugaban Iraq da ba Saddam ba, lokacin ba Saddam ne, suka yi magana da Shah na Iran, aka ce a kore shi a Iraq. To sai suka yi shirin to su je su shiga mota ne su tafi Kuwait. Sai aka ce an doɗa hanyar zuwa Kuwait ɗin ba zai yi wuce. To suka rasa shi su to a ra'ayi da ce to zai da dai fita dai kawai lokacin baya tunanin Faransa. San a shiga jirgi yanzu a san inda za a je. Aka je duk ƙasashen Larabawa nan duk aka ce kar a karɓe shi. To shi ne sai kuma sai ya wuce Paris. Ya je sauka. Bai san ma ina za a je ba, suka dai je haka ne. Ka gani? To har lokacin sai su Faransa de Gaulle, Charles de Gaulle ya karɓe shi amma da sharaɗin kare ya fira da 'yan jaridu. Sai su magoya bayan Imam a Iran suka ta zanga-zanga, suna nuna zanga-zangar murna, suna cewa sun gode ma Charles de Gaulle kan ya karɓi Imam ya ba shi mafaka. Sannan kuma suna ce amma sun san Faransa akwai su, Faransa na girmama hurriyan ta'abir, wato hurriyan faɗin albarkacin baki, amma kuma abin mamaki shi Imam ba saki ya faɗa albarkacin baki da abin ya yi sai da yake ya ma fira da yan jarida kai ma ya faɗi komi ma. To daga ne dinga aikawa da saƙon da ya hamɓare ta. To ka gani sai gashi muragaman kasira wasu amala. Kai dai in ka fita din dai kawai na Allah ne saura naka fita ko da ina ne ta kama. Allah mai iko ne kan ya baka mafaka da kuma yalwan arziki. To kuma in ka fita ka mutu fa ladanka na wurin Allah. Wa kana Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai.
Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Idan kuka yi tafiya a ƙasa, darb kullum darb fil ardi yana nufin tafiya ne. Kun ga farkon karatun mu na yau, darabtum fi sabilillahi fatabayyan. Idan darabtum fi sabilillahi fatabayyan. Idan kun yi tafiya a waje a tafarkin Allah, wannan ma shi ma abin da yake nufi ke. Wa idza darabtum fil ardi shi ma kaman darabtum fi sabilillahi. Tunda an ce babu laifi gare ku ku takaita daga sallah in kun ji tsoron kada kafirai su fitine ku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubin. Su kafirai masu bayyana adawa ne gare ku. Wato sun san yadda kuke sallah, suna iya far muku kuna sallah ne. Saboda haka ba laifi gare ku ku takaita sallah ne. Da yawan masu fassara suna ta kawo batun kasaru a wannan aya ne, suna nuna cewa ainihin kasaru ne, har da ma nan mai shirin abin da yake min adadin ruba'iya fatusallu dhuhra wal asr wal isha rak'atayn rak'atayn. Wa zahir al aya anna al qasr rukhsa, walakin al murad azima tamaman ka ayat al tawaf, fala junaha alayhi an yatawafa bihim. To ina ganin duk abin da ya janyo ake ta samun kace nake dangane da wannan, saboda mutane sun ɗauka tana magana kan ƙasar. A bisa gaskiyar magana shine wannan ba maganan ƙasar ba ne, maganan salatul khawf ne. Salatul khawf daban, salatul qasr daban. Kalman ƙasar ina an taksuru min salati shi yasa kawai mutane suka fara tunanin ƙasar ake ne. Amma abin da ake nufi ƙasar a nan, ku takaita sallah duk yadda ta inki iwa ku yi. Kasarun da muke ce ma kasaru istilah ba lugatan ba, sallah mai raka'a huɗu a dawo da ita biyu, sunna ta koyar da wannan, ko ba lura ba? Kuma lalle wannan wajibi ne. Amma wannan abu wannan sai da yake wannan ruksa lalle an kawo ce amma ku rangwame ne ku takaita sallah. Takaita sallah ba yana nufin takaita adadin raka'o'inta ba, ana yana nufin takaita ta a yi ta yadda duk ta samu. In ma ba za ta samu a yi mata ruku'u da sujada ba, a yi ta hakan yadda take samu. Duk ƙasar takaitawa ne, ma'ana ƙasar takaitawa. Wato ko da ainihin kuna kakau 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 kakau, sai wani ya gane a zuwa ta sai kira sallah, Allahu akbar, Allah hayya ala salah, kakau kakau, sai a ce lokacin sai ka kai sara ka ce Allahu akbar, sami Allahu liman sai in kaga wani sujada, sai ga kafin nan bayan ka, sai ya tsaga ya mangare shi ya ci gaba da sujadan. Kasar ke ko ba lura ba, duk yadda ta kama haka na kai sallah, amma ba a fasa sallah. Shi ne ma'ana. Wato da yake da yawan masu fassara sai suka tafi akan cewa wannan aya tana maganar sallan kasaru, to sai fassaran ya dinga bikin ke sai suka ce to in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, to me kawo in khiftum? Sallan kasaru da muke in mun yi tafiya sai mun ji tsoro? Amma ba da dangantaka da tsoro. Shi rufusa ne aka yi maka akan ka rage. Wannan an yi maka rusa ne kan ka taƙaita sallah, shi ko wannan ainihin ka'ida ne, an ce azima ce kan cewa lallai dama wajibin ka shine in kana kai matafiyi ne tafiya shar'i ko ya kai masafa, lazim ne kai ƙasar. Kaga shi ba rukusa ba ne ke, ko ba lura ba, ba rukusa ba ne. Rukusa yana nufin an taƙai an maka rangwame kenan. Azima ko an girmama al'amarin ne, aka ce haka za ka yi, baka samu ka fasa ƙasar na sallah daga ruba ka cika ta. Lazim idan kana tafiya wanda ta kai masafa kuma mubaha, dole ne kai raka'a huɗu ta koma biyu, dole. Ko ba lura, kana tafiya a watan Ramadana, tafiyan da ya kai mu kasaru, to lazim ne shi kuma ka sha azumi, baya tafiya da azumi, illa da shar'in cewa in baka fita bayan zawal ba. In ka fita bayan zawal za ka cika azumin ka. In ka fita bayan zawal, to lazim ne ka cika azumin ka. Amma in ka fita kafin zawal, tafiyan ta kai masafa, an gama azumi ya tafi automatikiya, kuma zai zama azumi a nan ka laifi ne. To wannan babinsa daban, ko ba lura ba, wannan sunna ta koyar da wannan.
Ta koyar da shi a tafiye-tafiyen manzo Allah, ta koyar da shi a haji, da duk a gano ne cewa ana matafiyi lazim ne ya mai da sallansa mai raka'a huɗu ta zama biyu, a zuhur, la'asar da isha, amma magariba da subahi su ba a takaita su in yana tafiya. Wannan shine ake ce masa, ana ce masa sallan kasaru. Amma kalmar kasaru a nan tana nufin ku takaita sallah, ku takaita ta ko da yadda ta kama. In zai yiwu ku yi ta da ruku'u da sujadan ta lafiya lau sai ku yi, in zai yi ku yi ta gajeruwa, ko da ainihin ku yi tasbihi ɗaya, mutum ya ruku'u ya ce subhana rabbil azim wa bihamdihi ya daga, ya sujada ya ce subhana rabbil ala wa bihamdihi sau ɗaya ya daga, ya yi da sauri da sauri ya gama, ko ba a lura ba. To sai ya haka nan. In ba zai yiwu ba ma, ba zai yiwu ya tsaya ya ruku'u ya sujada ba, yayi yana tafiya, ba zai yi sauka ya raka ko sai yayi yana cikin tafiya kawai haka, ko da yana takawa da kafanin mashiya sai ya sallan haka, sai ruku'u yana sunkuyawa ya sujada ya fi wannan duk yadda ta kama. Kai ma in aka shiga gumuzu duk yadda ya kama sai kai sallah. Shine alaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. In kuna jin tsoro, kaga in aka ce kasarun sallah ne a tafiya, to ai sai a ce da sharaɗin tsoro ke, in ba tsoro ba ƙasar ke. Shi ko ƙasar babin shi daban, kasarun sallah mai ruba'iya ta koma sana'iya babin sa daban. Ba wannan ayan ba shi take magana kai, tana magana na takaita sallah ne yayin tsoro. Kuma aya ta gaba ta nuna yadda za a tsaye da sallah din yan wai za kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wa la ya'khudhu aslihatahum. Idan ka kasance cikin su kai manzon Allah yayin da ake wannan sallah na tsoro, ka tsaida musu sallah, to sai ya zama wasu mutane daga cikin sun tsaya tare da kai, wasu kuma su riƙe makamansu. Wato sai a raba mutane biyu ke, sai a raba mutane biyu, rabi su sallah, rabi suna riƙe da makamai, suna dakon makiya ko za su farmako. Wannan kaga in an ta kama ana jin tsoro kenan, ba ana kwamawan ba ma kenan, ko ba lura ba. Yanzu tana inda domin za ta iya wa ku tsaya har ku yi jam'i, to sai ku yi jam'i haka nan, kar ku gaba ɗayan ku ku haɗu ku yi jam'i gaba ɗaya su yi muku kwam ɗaya, tunda su ba su damu da sallar ku ba, san darajar ta. Fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wa la ya'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu wa yusallu ma'aka wa la ya'khudhu khidratuhum wa aslihatahum. Idan kuma suka yi sujada, ma'ana suka yi sallah kenan, fa idza sajadu ma'ana suka yi sallah, shine sallah aka jira ta sujada. Idan suka gama sallah su ɓangaren kashin farko din, to sai su zo su koma a bayan ku, kai da wa'inda jama'u na biyu, jama'u na biyu su zo sai su yi sallah tare da kai, su kuma wa'incan jama'un na farko su riƙe makamansu, su ɗau taitayin su hizar, ku zo hizarakum fanfiru su bata a wanfiru jami'a, mun karanta ba. Ku zo hizarakum ma'ana ku shiga ku lura, ku sa ido, su sai su sa ido kuma su riƙe makamai. Wato kenan wannan sallan ya nuna liman ɗaya ne da jama'u biyu. Idan sallan nan a gida aka yi ta, domin sallan tsoro su ana sallan sunanta sallan tsoro ba salatul ƙasar sunan ta tsoro. Ana iya yin ta a gida, ana iya yin ta a tafiya. Idan a gida ake yin sallah mai raka'a huɗu, to raka'o'in biyun farko mutane za su yi tare da liman, ko ba lura sai su yi sallan tare da liman. In ya zauna yana tashahhud, to su sai su miƙe, sai su miƙe duk cikansu bayan sun kai sun yi shahada ta yi, sai su miƙe sauran jama'a ɗin sai su cika sallan su, shi ko liman yana zaune. In sun cika sallan su raka'o'i biyun sai su sallama, su tashahhud su sallama, sai su miƙe sai su karɓi makamai su tsatsaya, sai su wa'incan bai sallah ba sai su zo sai su sahu a bayan liman. In sun gama sahu sai liman ya miƙe ya cika raka'a biyu nasa na ƙarshe, su kuma sai su yi raka'o'i biyu masu fatiha da sura. Ko ba lura ba. To in liman ya sallama
In yi sallama su sai su miƙe su kawo cikon raka'a biyu. Kaga shi yayi sallah raka'a huɗu, su ma sun yi sallah hurhudu da liman guda. Ko ba lura ba. Idan kuma ana tafiya ne sallan ta zama a ruba'iya masala, to sai liman ya sallah raka'a ɗaya, in ya zauna jalsatu istira kar ya miƙe, sai su maza maza wa'annan su miƙe, sai su cika raka'a ɗaya sai ɗin sai su tashi, sai su karɓi makamai wa'annan, sai su dawo, sai ya miƙe, sai su kabbar sallah su bi shi raka'a ɗaya, sai ya zauna ya tashahhud, sai su miƙe su ci ko raka'an da ta rage musu, sannan su zauna su tashahhud su kai sallah. An fahimta ai. Kaga salatul khawf ba salatul qasar ba ne, sunan ta salatul khawf, tana iya zama hadaran ko qasaran, sunan ta salatul khawf. Ko a gida ne, in a gida aka sami ku tsoro ya zo, za ku yi salatul khawf a tsorace, kuma liman ɗaya da jama'u biyu. Ko kuma a tafiya ne, haka nan za a yi ta ita kuma ƙasara, liman ya raka a ɗaya da kowane su jama'u, sai biyun su kuma kowane su cikin. Wannan shine salatul khawf. Kaga salatul khawf za ta iya zama kasaran ko hadara, ko ba lura ba. Amma a duk wayannan za mu iya cewa an takaita sallah ko ba takaita ba. Sai salatum ala jinawan an taqsuru min salat, kaga an ba yadda aka saba yadda aka yi ta. Kaga ma'anan ƙasar kenan, an takaita ta. Wanda alladhina kafaru law takfuluna ana aslatihim wa amtiatukum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Su inda suka kafirce suna burin ku gafala gabarin makamanku da kayan aikinku, kayan yaƙin ku kenan, kaman su sulke da sauransu, su yi maku su karkata gare ku karkata ɗaya, wato su yi kanku so ɗaya kawai duk su gama da ku. Suna za su yi fatan haka nan. An ce wannan cikin yaƙoƙin da aka yi, ainihin yana da cikin abin da ya shigi wannan Khalid bin Walid har ya musulunta, domin ya ga ana shirin sallah, sai ya ce to in sun fara sallah mu far masu. A ce a kafin da suke sallah gaba ɗayan su sukan ji ne gaba ɗayan su suna yi suna koma goshin nan, sai mu kansu kawai, kafin su daga duk mun kashe su. To sai suka tsaya, shi manzo Allah yana hangon su, sai Khalid ya ga an yi wani shiri, sai ga manzo Allah ka bar sallah, sai ga wasu da makamai da aka yi, sai ga an yi sallan ba yadda aka saba ba. Ya ga wa'in cewa can an canjin abin wasu sun tsaye tsaya da makamai, wa'annan sun zo ya ce kai, ya tabbata mutumin ana ga mishi magana daga sama, ya aka yi tsin shirin da muka yi, ya aka yi tsin shirin da muka yi. Kaga ba yadda suka saba sallan yin ba ya san abin da muka shirya za mu yi. Ka gani. Wala junaha alaikum in kana lakum adhan min matarin aw kuntum marda an tada'u asratakum. Ba laifi gare ku in akwai cuta gare ku, na cuta abin da zai kwanta muku, ba za dai ciwo ba, ko kuma rashin lafiya da miyaku, ko kuma akwai ruwan sama ya yawa, ko ba ku da lafiya, ko aje makaman, wato ko da lokaci makaminka na tare da kai kenan, don shi su makiya ko da lokaci za su iya far maka. Amma ba laifi in baka da lafiya ko ana tsananin ruwan sama ko abin da ya kama da haka nan, ya zama ka aje makami waje guda, in baka ba kullum makaminka na tare da kai. Ko ku zo ku zarakum, amma duk da haka dai ku shiga taitayin, ko da ta kama ka aje makami saboda wani dalili, ta hankalin ka tun shi miki fata yake same ka a cikin gafala ya samu farmaka. Inna la a'adda lil kafirina azaban, Allah ya ma kafirai a tanadin azaba mai walakanci. Fa idza aqamtumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Kaga wannan ya nuna cewa wancan ta asar ke ko ba lura wannan kuwa idan kun kama sallah din, to ko ambaci Allah a kowane hali, a tsaye ne ko a zaune ne ko a kowane hali. Fa idza ba'anantum faqimu salat, in kun aminta a cikin aminci ba tsoro ba khawf, to fa aqimu salat, ku tsaye da sallah ba kasaran ba, yadda ake yin cikakka. Sai liman ya wuce gaba, in zaka a biyu za a yi duk a yi biyun gaba ɗaya tare da ni, in huɗu za a yi duk hudun za a yi tare da ni, ba tsoro. Inna salata kana al mu'minina kitaban mawquta.
Ita sallah rubutacciya ce akan mu'mini a lokuta, wato ƙayyadajjen lokaci, ba a barin sallah lokacin da ya wuce. Sharaɗi ɗaya yake zama uzuri ga mumini ya fasa sallah akan lokacin shi ne ba da hankali. Matukan kana da hankali lokacin sallah ya dole kai sallah, ba wani dalilin sa zaka jirke da sallah lokacin da ya wuce. In ka haka nan ka yi laifi, har kuma in ka mutu ba kai sallah ba a halin lokacin da ya shiga, to zaka gama da Allah ba kai sallah ba. Saboda ka da zarar lokaci ya yi sallah ya shiga, ba a kawo uzuri a ce ainihin yanzu to mu dakata in an gama wannan yaƙi sai mu zauna mu ya ce haka za ku yi sallah. Sai yasa ma ba a rangwanta muku ba, a ɗauke muku sallah don ana yaƙi ko ana jin tsoro ma, ko a halin tsoro ko a wani hali. Saboda haka sallah biye da ta kama ake, in dai lokacin sa yayi sai kai. Sai dai in kana fatan gushewan uzuri kana iya jinkirta sallah har ya zuwa lokaci, ƙarshen lokacin, amma ba ƙarshen lokacin ba. An fahimta ai. Idan misali kana da wani uzuri na rashin lafiya wanda kake fatan ya ɗauke, ko uzuri na rashin ruwa kake fatan ya ɗauke, za ka iya jinkirta sallah. Amma ba ka fatan ɗaukewan uzurin tun a farkon lokaci sai kai sallah. Wannan salatul khawf ake magana kai, ko ba lura ba. Salatul asar ko wanda muke cewa da ƙasar na sallah, to wannan ayan ba ta da dangantaka. Ita kuma suna ta koyar da mu wannan a mahallin. To bar mu dakata nan insha Allah. Ana da mu abin da muke karanta, shirya da mu da tabbatar da mu. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا، اللهم ثبتنا، اللهم ثبت اقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنة والفواحش ما ظهر منها وما بطن. وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك حميد مجيد. سبحان ربك